Mai girma gwamnan jihar Kaduna, wanda Alhaji Audu Kwari, kwamishinan kuɗi na Kaduna, ke wakilta. Brigadier General C.B. Musa, Commandant Depot, Nigerian Army Depot, Zaria. Wakilin GOC 1 Mechanized Division, Kaduna. Brigadier General J.A. Fahim, Commandant, Nigerian Military School, Zaria. Captain C.L. Dutton, wakilin Commanding Officer, 11 Field Engineers Regiment, Basawa. Wakilanmu wanda suka zo daga Nsukka har mutum uku, Nsukka University. 'Yan majalisa, hakimai da sauran jama'a maza da mata. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halittarmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna ma Allah godiya da ya raya mu ya kawo mu wannan rana ta babban sallah, wato Zulhajji, wanda yake 1436 bayan hijira, wanda ya daidai da Alhamis 24 ga watan Satumba 2015. Yau ita ce ranar Idul Kabir, babban sallah. Ina yi ma wakilin mai girma gwamnan jihar Kaduna da dukkan manyan baƙin barka da zuwa. Da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba ku dama halartar wannan bikin babban sallah a nan Zaria. Ina yi ma dukkan jama'a ƙasar Zazzau barka da babban sallah. Allah ya maimaita mana. Ya sa mu ga shekaru masu zuwa cikin ƙoshin lafiya. Muna taya dukkan alhazanmu murna da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba su ikon yin aikin hajji lafiya. Allah ya sa an yi hajji karɓaɓɓe. Muna ƙara kira gare su da su ci gaba da yin mana addu'a ga wannan ƙasa don samun zaman lafiya da ci gaba mai amfani a dukkan wuraren ibada da suke mai tsarki, da fatan Allah ya amshi du'a'i da ayyukan mu, Allah ya dawo mana da su lafiya. Ina miƙa ta'aziyar mu ga dukkan musulmai, musamman ga 'yan uwa da abokan arziki mahajjata jihohin Kaduna da Katsina da Gombe, saboda rasuwar mahajjata a sakamakon faɗawan ƙugiyar ɗaukan kaya da aka yi a kan mahajjata a masallacin Ka'aba mai tsarki. Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna Firdausi makomansu, ya ba mu hankuri irin ta musulunci. Allah ya amfani zuriyarsu da suka bari. Allah ya ba waɗanda suka sami raunuka kuma duka lafiya. Haka kuma ina miƙa jaje ga jama'armu na jihar Kaduna da sauran wurare waɗanda ambaliyar ruwa ya yi masa ɓarna na gidaje da gonaki da sauran dukiyar da suka yi. Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da su ba da taimakon gaggawa ga waɗannan da haɗari ya same su. Ina son ɗauki wannan dama in yi ma jama'ar ƙasar Zazzau baki ɗaya godiya saboda haɗin da kai da suke bayarwa a koyaushe wajen tabbatar da zaman lafiya a birane da ƙauyuka. Ina kira ga jama'ar mu da su ci gaba da ba da haɗin kai da tattalin zaman lafiya, a bar yaɗa jita-jita tsakanin jama'a, a kuma ci gaba da ba jami'an tsaro cikakken haɗin kai da ya kamata a wajen ƙoƙarin da suke yi na kawar da miyagun laifuka da suke damun jama'ar mu. Idan an ga wani baƙon da ba a san shi ba, a sanar da masu unguwanni ko dagatai ko hakimai ko jami'an tsaro cikin gaugawa domin ɗaukan matakai da suka kamata. Ina kira ga jama'ar mu da ya Yi hattara wajen ba baƙi masauki da ba san su ba. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu damana mai albarka. A nan kuma ina kira ga manomanmu da jama'armu da a yi tattalin abinci, bayan an sayar a samu rara samun abin masarufi. A kuma ci gaba da inganta noman rani saboda maganin zaman banza da samun ƙarin abinci da abin masarufi. Ina kira ga manoma da Fulani makiyaya su ci gaba da tattalin zaman lafiya da juna. Manoma su bar shuka a lafiyar shanu. Jama'anmu a bar ƙona daji da sare itatuwa gudun zaizayar ƙasa da rasa muhimmancin itatuwa a doron ƙasa. Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ƙananan hukumomi da su kula da gandun daji a bar tsallaka su. Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ƙananan hukumominmu da su ƙara himma wajen ƙoƙari da suke yi na ba da ilimin zamani da na addini. Ina kira ga gwamnatin jihar Kaduna da ƙananan hukumomi su ci gaba da samar da matasa aiki idan sun gama karatu, kamar wanda ba samu aikin ofis ba ko sana'o'i, su samu sana'o'in da za su dogara da kansu, wanda zai taimaka masu wajen rage zaman banza da aikata miyagun laifuka kamar shaye-shayen ƙwayoyi da sace-sace da sauran irinsu. Ina kira ga jama'armu da su ƙara himma wajen sanya 'ya'yansu maza da mata makarantun zamani da na Islamiyya, a kuma kula a tabbatar da suna zuwa makarantar domin samun ingantaccen ilimi da zai taimaki rayuwarsu na duniya da lahira. Ina ƙara kira da babban murya ga zaɓaɓɓun wakilanmu na majalisar jihar Kaduna da na tarayya da su aiwatar da alkawarin da suka yi wa jama'a, kuma duka su duba halin matsaloli iri daban-daban da jama'a ke fama da su don a taimake su irin yadda ya kamata. Ina tuna ma jama'armu a ci gaba da ba da labarin ɓullar cuta kowane iri cikin gaugawa ga hukumomin da suka fi kusa da su. Muna godiya ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Kaduna saboda nasarar da ake samu na kawar da cutar polio da sauran cututtuka da ke damun yara ƙanana. Allah ya ƙara kare mu daga wannan cututtuka, amin. Haɗin kai wajibi ne, a saboda haka ina kira ga jama'armu da mu ci gaba da mutunta ra'ayin juna, kuma mu guji rarraba kawuna domin haramun ne. A ci gaba da ba gwamnatoci mu cikakken haɗin kai da shawarwari masu amfani domin su samu damar aiwatar da ayyuka da za su kawo mana zaman lafiya da ci gaba a birane da ƙauyukanmu. Allah ya ƙara mana jagora wajen sauke nauyin bisa amana da shugabancin da ɗora a kanmu. Allah ya maimaita mana irin wannan muhimmin rana na shekaru da yawa masu zuwa. Ya kare mu, ya kare mana mutuncinmu da addininmu da arzikanmu duka a koyaushe. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ya mai da kowa, musamman manyan baƙinmu da sauran jama'a zuwa su halarci wannan bikin sallah a nan Zaria. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya maimaita mana ya sa mu ga shekaru masu zuwa da yawa. Assalamu alaikum.